Yake cewa wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi saga'ira. Sai ce mene? In aka ce wani adali ne, to man yajtanibul kaba'ira, mai nisantar manyan sabon Allah, wa yattaqi fil galibi saga'ira, kuma yana kiyaye ƙananan laifuka, li'annahu yaqdahu fil insani ko, domin hakan zai jawo a cikin sukan mutuncin mutum. To shine adali. Yau ya zamana ka ko da abu halal ne misali, kuma kamar yadda ba da misali na rake, a ce babban mutum ya kamo hannun matarsa suna tafiya a kan titi, don Allah sabon Allah ne, amma bai dace ba, ai bai kamata ba. To shine abin da yake, ko a ce yanzu a ƙila na tashi fitowa makaranta, ba wai ina nufin ni ba da abin ba ne, da na tashi kawai sai a gani da shaida mai sirka. Saboda Allah, ai ka ga ba ta karatu za a yi ba, za a to ba da anya kuwa kada a ce abu ya ga karatu ga tabuwa Allah ke. To ba ai ba, ai ba da ya inna ma jiya ni ba mu li utamma bi, ai ma ana koyi da shi. To sai kuma za a ga saboda Allah bai sirka dai, ai ba ai ba, ko kuma shek in ai ba ai ba. Yawwa, to shi ne ma da yake magana an riskar da wannan janibi na mubahi dangane da janibin manzon annabawa ma da zai kawo ila da asali.
نعم، فأدى إلى مثله لخروجه مما أدى إليه عن اسم المباح إلى
Yawwa, ya ce abin da ya faru don akwai mubahin da in an bi irin shi zai fitar daga janibin mubahi zuwa ga gashi suna abin mubahi ne, amma zai kai zuwa ga abin da an ana dangane da janibin annabawa.
إلى الحظر.
Wa qad zahaba ba'dhum.
نعم، وقد ذهب بعضهم إلى
Sashen malamai sun tafi cewa su annabawa ba wato kiyayayyu ne.
من موافقة المكروه قصدا.
Ƙasdan. To ba ma mubahi ba. Wannan shine karatu mai daɗi. Abin a ce wannan don shi shari'a yana tafiya akan abu huɗu ne. Akwai wajibi, an fahimta ko? Akwai haram, akwai mandubi, akwai makruhi, akwai mubahi. To saboda haka abin da ya shafi wannan mubahi ne an halatta maka, to baka yi a cikin mubahi abin da zai soki mutuncinka ba. Misali, ma ya je zai sai wando ko ya sai wando ma a kasuwa, sai da wani shi Rasulullah, a ce kana sa wando, domin su sun fi sa izari. Su ba Allah ya ce inna ma umirtu an astura aurati, an dai ce in rufe al'aura na, ba a ce ko da menene ba. Umirtu an astura aurati, in dai rufe al'aura na. To saboda haka wanda ya sa wando yana da nasi ke, wanda ya sa izari yana da nasi ke. In ba haka ba siyara na nuna wa zana ko da yayi wando bai wuce guda biyu ba. An gane ko? To kaga wannan mubahi ne, amma abin ne ba a dai rufe al'aura ko? To saboda haka irin abin da yake makruhi kuma wanda ba a so ba, to wannan shi ma malamai sun ce ko ka ga annabin Allah ya yi wannan, to da wahala in ka bi diddigin abin ya zama da gangan ya yi shi. Kaga makruhi wani abu ne wanda yake kamar yadda shi Ibrahim ke faɗa, makruhi iri biyu ne. Akwai makruhi shari'a, akwai makruhul ilmi. Makruhi na shari'a wanda shari'a kwata-kwata ba ta son wannan abin. Makruhul ilmi wani malami ne shi a fahimta shi bai son wannan abin. To don wannan kowane malami ne ka karɓi da shi ka abin in ya game ka kana so ne. Kowane malami ne in dai ba manzo Allah ne ya ci yana ƙin abu, to wannan kai sai dai ya zo akan babu ta'assi, malamin ka ne kuma ka yarda da shugabancin shi, kana kuma koyi da shi 100 cikin 100, to ka ga yana ƙin abu kai ma sai ka ƙyale. An fahimci wannan? Shi ne a ce annabawa na yin wani abu makruh, kuma makruh shari'a kuma da gangan. To ba da ce shi ma an kawo shi a janibi wannan mubahi za a haɗa, wato ba kowanne ne za a kama annabawa da shi.
نعم، وقد استدل بعض الأئمة على عصمتهم من الصغائر بالمسير.
Ila imtisali af'alihim wa ittiba'i asarihim wa siyarihim Sashin malamai sun kafa hujja, wato sun tabbatar da kafa hujja akan cewa annabawa masu ba ne ga barin yin ƙananan laifuka, wato an gane ko, bil masiri, domin abin zai ja zai koma ila imtisali af'alihim, koyi da su cikin ayyukansu, da kuma bin gurabunsu da kuma ɗabi'unsu, rayuwarsu, shine siyara, rayuwarsu gaba ɗaya.
مطلقا. واتباع آثارهم وسيرهم. نعم، مطلقا.
In ko ya zama haka, maganar farko an koma ga yake ba zai musu saga'ira ba, bai taso ba, ba zai musu saga'ira. Kamar yadda Nake cewa in ya halatta annabin Allah ya kaba'ira ko ya sagaira, misali, me amfani aiko shi?